Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban ƙayataccen labarinmu mai suna A Daren Farko, wanda yake zuwar muku a tashar Farfajiyar Hausa TV. Tare da ni mai gabatar muku, Momin Dija. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. A baya mun tsaya inda ɗan aiken Khalifa ya ce, "Idan kika ƙara furta kalma mara daɗi a kan maigidana, zan je in gaya mai. Idan kuwa na gaya mai, daga wannan rana kin daina farin ciki a wannan makarantar. Ga dukkan alamu ita ƙawar taki ta san shi, ke kuwa baƙuwa ce, shi yasa na yi miki uzuri." Anisa ta ƙara fusata sosai, za ta yi magana Nafisa rufe mata baki. Ta ja hannu ta ce, "Zo mu je." Har Anisa ta dage akan bata zuwa, sai kuma ta ga bara ta je ta ga abin da wannan mai gadarar yake taƙama da shi, ta bashi mamaki. Khalifa na zaune kan kujera tare da abokansa. Anisa da Nafisa suka zo gabansu. Nafisan ce ta yi musu sallama, ita kuwa Anisa bakinta ne ya yi nauyi. Duk abin da ta yi niyyar faɗa masa ya gagara, sai ido ta bi shi da shi. Ya yi murmushi ya nuna musu gun zama ya ce, "Ku zauna, 'yan mata." Bata san sanda ta zauna ba. Gayen ya gaji da haɗuwa, ya yi mata, ya burge ta. Anya kuwa ta taɓa ganin matashi mai kyawun wannan a rayuwarta? Tun daga wannan rana suke gaisawar mutunci da shi da abokansa. Zuciyar Anisa koyaushe a cike yake da ƙuncin son Khalifa. Bata san yadda za a yi ta samu soyayyar tasa ba. Hatta Nafisa, duk yanda suke ba sa ɓoye wa juna sirrinsu, amma ta kasa gaya mata. Lokacin da ta ji ciwon so na neman hallaka ta ne ta sanar da Nafisa halin da take ciki. Ta yi dariya ta ce, "Haba sister, na san halin da kike ciki, ɓoye min ɗin da kika yi ne yasa na nuna miki ban sani ba." Ta ce, "Ni dai na ji, ina mafita?" Anisa, kai tsaye zan ce ba za ki samu Khalifa ba. Ba za ki iya mallakarsa ba sai in Allah ya sa rabonki ne, amma sai kin yi haƙuri mai nisa kafin ki cimma nasara. Kada ki fito ki gaya mai kina son sa, sai dai ki ci gaba da haƙurin bin wasu hanyoyi don ki ja ra'ayinsa. Anisa ta ci gaba da binciken rayuwar Khalifa daki-daki, me yake so da wanda bai so, har a gidansu. Abin da ya tsorata ta shine mata da yake mu'amala da su, sannan ba shi da niyyar aure. Lokacin da ya kammala karatunsa na Bayero, duka shekarar ta 2 a nata karatun. A nan ne hankalinta ya tashi sosai ganin babu hanyar da za ta ƙara ganin shi, kuma ta shiga binciken ina ya sa gaba a rayuwarsa. Aiki zai fara ko ci gaba da karatu. Bata samu cikakken bayani ba sai da aka daɗe tana fama da azabar ciwon son sa a zuciyarta. Ta ɗaga wa mominta hankali akan sai an maida ta ƙasar Germany ta ƙarasa karatunta a can. Momi ta dube ta cike da mamaki ta ce, "Ke kuwa saboda me?" Kasancewar Nisa ce ɗiyarta ta fari a gun mahaifiyarta, kamar ƙawa da ƙawa haka suke, ba ta iya ɓoye masa duk wani sirrin da ya shafe ta ko meye shi. Ta ciro wayarta ta nuna mata hoton Khalifa tare da bayyana mata halin da take ciki a kansa. Ta ce, "Momi, tsawon shekaru 2 zuciyata ta rayu cikin azabtacciyar soyayya. A wani lokaci ina ji a raina kamar mutuwa zan yi idan ban mallake shi ba. Mom, ba zan iya rayuwa babu Khalifa ba ke babu Mom, ba zan iya rayuwa babu Khalifa ba. Ke kaɗai ce za ki iya yi min wannan taimakon." Hankalin Mami ya tashi sosai, ta tausaya wa Anisa. Ta jima tana kallon ta sannan ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Anisa, ba zan ga laifinki ba don kin kamu da soyayya wanda kike so, tunda ba mutum ne yake ɗora wa kansa so ba, kuma zan yi iya ƙoƙari in ga burinki ya cika. Zan sa abbanku ya shirya maki zuwa Germany, ki riga Khalifa zuwa. Zan yi ta binciken tafiyar shi da saukar shi a ƙasar. Ina so ki kasance a filin jirgi lokacin da zai sauka domin ki bashi mamaki. Dan zai sauka cikin kewar iyaye da abokansa na gida, tabbas sai yayi farin cikin ganin ki. Abu guda ɗaya zan roƙe ki, Anisa, shine ki tsare mutuncin ki.
Kada ki yarda soyayyarsa ta sa ki biye mishi ya lalata miki rayuwa. Ta gyara zama ta ce, "Mom, ban taɓa kallon Khalifa da wata manufa ba mara kyau. Burina shine mu zama miji da mata. Ba zan iya ɓata rawa na da tsalle ba akan Khalifa." Mom ta yi murmushi ta ce, "Anisa, duniya faɗi gare ta. Abin da kika sani shi kika sani. Wanda baki sani ba baki sani ba. Na san mutuncin soyayya kuma ina daraja ta. Ni ce mace ta uku da mahaifinki ya aura. Kin san da wannan ko? To ina mai tabbatar miki da cewa ni ce mace ta farko da ya fara so a rayuwarsa." Anisa ta fiddo ido ta ce, "To Mommy, me ya hana ya fara auren ki har sai da ya auri su Hajiya da Mama?" Mommy ta yi murmushi tare da girgiza kai ta ce, "Anisa, tun ina 'yar shekara 11 mahaifinki yake sona, so ba na wasa ba. Tun muna ganin da wasa yake har kowa ya amince so yake min na gaskiya. Ya dinga hidima da ni, duk abin da ya sami ni yake bawa ma. Har na kammala secondary ɗina, lokacin aure na ya zo kenan bana kula kowa. Lokacin da ya tuntuɓi babana da maganar aurenmu, lokacin na yi kandi, sai ya ce ya dakata masa sai ya yi shawara da 'yan uwansa. Hankalin abbanku ya tashi, ya nuna min damuwarsa akan haka. Na ce ya yi haƙuri, na san babana ba zai ba mu matsala ba. Ashe kuwa matsala na tare da mu, domin babana biris ya yi har ta kai ga ya kira abbanki ya ce ya daina zuwa gona, don kuwa ya yi min miji. Mun ga tashin hankali abbanki Ibrahim a wannan rana, domin kuka da hawaye ya yi. Yana roƙar abbana ya yi haƙuri ya rufa mai asiri kada ya cuce shi da da can ba a hana shi ba sai yanzu. Ba a fi sati ba babana ya ɗaura min aure da wani ɗan ɗan uwansa wanda ya ce shi ya zaɓa min a matsayin miji. Wannan abu ya jefa abbanku cikin matsanancin tashin hankali, domin kuwa ba ƙaramin so yake min ba, kowa ya san da wannan. Hakan ya sa 'yan unguwa aka yi ta zagin babana, ana cewa bai kyauta ba, an ci amanar Ibrahim. Wannan dalilin da ya sa mahaifiyar Ibrahim ta yi fushi ta zo gida tana gaya wa babana baƙaƙen maganganu. Ya ce da ita ai ba Maryam ce kaɗai ɗiya mace a duniya ba. Bai ba wa Ibrahim ɗiyarsa ba, ai ba wani ya haifa masa ita ba. Idan an yi wushi ta aura wa Ibrahim mata biyu ko ma huɗu a rana ɗaya, shine zai tabbatar ita mai zuciya ce. Ai kuwa abin da ya faru kenan. Hajiya Ibrahim ta nemo mai 'ya'yan aminanta biyu, ta ce Hajiya Hauwa uwar gidan abbanku ta yanzu da Hajiya Hafsat da kike ce ma mama. Ibrahim ya yi namijin ƙoƙarin bawa mahaifiyarsa haɗin kai don kada ya kunyata ta a idon duniya. Ganin wulaƙancin da aka yi mai a kaina, ya amince da auren Hauwa da Hafsa, waɗanda aka ɗaura aurensu rana ɗaya. Aka fara kai Hauwa gidan da Hajiya ta sa ya gina gidan da Hajiyar tasa ta gina mai. Daga bisani bayan sati ɗaya aka kai Hafsat, yayin da ni kuma bayan wata ɗaya da aurena da Aminu aka kai ni gidan iyayensa da ke bayan layinmu. Na yi kuka, na yi baƙin ciki mara misaltuwa, saboda ko ido ba na son in buɗe in ga Aminu. Sai daga baya zance ya bayyana cewa mahaifin Aminu ne yake bin babana wasu kuɗaɗe masu yawan gaske. Ya buƙaci ya bashi abinsa, ba shi da shi. Mahaifin Aminu ya ce tunda lokacin da muka yi za ka biya ya yi kuma babu, to sai dai ka baiwa Aliyu auren Maryam. In ba haka ba kuwa zai yi ƙarar shi ne. Kuma nan take dole ya biya sa kuɗinsa. Ya ce waɗannan kuɗi in dai ya ba da Maryam, to su ne a matsayin kuɗin aure da kayan lefe. Sadaki kawai zai biya a ɗaura aure. Hankalin babana ya tashi sosai saboda ya san dai da kunya ya hana Ibrahim auren Maryam lokaci ɗaya ya bawa Aminu. Bayan lokaci mai tsawo Ibrahim ya ɗiba yana hidima da Maryam, tabbas ya san sai duniya ta zage shi. Ya yi duk tunanin da zai yi don ya samu mafita bai samu ba, kuɗi kuma bai da hanyar su. Hakan ya sa ya rufe idonsa yana takaici ya ba Aminu aurena.
Lokacin da ya ga damuwar gwaggona ya yawaita ne yasa ya gaya masa yadda aka yi, shine ni kuma ta gaya min. Hakan da na ji ya sa zuciyata ta ɗan sosu ta damu. Na tausaya wa babana, domin koyaushe tunanina shine yadda babana ke son Ibrahim, me yasa ya hana shi aure na rana tsaka. Bayan babana mutumin kirki ne, ba mutum ne mai kwaɗayin abin duniya ba. Shekara ta 2 a gidan Aminu, ko watan ɓata ban taɓa yi ba. Shi da mahaifiyarsa suka shiga min wulaƙanci, suna cewa bana son Aminu shi yasa na ƙi yarda in haihu. Ni kam ina iya ƙoƙarina, duk da ba son Aminu nake ba, ina mai biyayya. Shi kuma yana wahalar da ni kasancewar ba wani mutumin kirki ne sosai ba. Halayensa ba masu kyau ba ne. Halayyarsa ba masu kyau ba ne. Wata rana ina kwance a ɗakina ya ce da ni in fita in je gidanmu, ya sake ni, ba zai iya ci gaba da zama da ni ba. Ba ni da wani amfani sai in ci in yi kashi. Na tafi gida na faɗa wa babana. Da ya tuntuɓi mahaifin Amina kan maganar, sai ya kama faɗa yana cewa kar a gaya mai zancen banza mana. Maryama ce ta hura wa Aminu wuta sai ya sake ta. Har da yi masa gori cewa ita ba shi take so ba, kuma tunda an yi masa haka kuɗinsa ɗin nan dai sai an biya shi, tunda bai ga amfanin auren Maryama ga Aminu ba. Babana ya ce bai isa ba, tunda dai ya kafa sharaɗi kuma an yi auren a bisa sharaɗin da ya kafa. Zancen kuɗi kuwa babu shi, sai dai in ƙara zai yi. Momi ta ɗan yi shiru tana kallon fuskar Anisa, wadda ta zuba mata ido, tana mamakin labarin da take bata. Ta ce, "To Momi, yaya aka yi kika auri babana?" Momi ta ce, "Anisa, haƙiƙa abbanku ya san darajar soyayya kuma ya mutunta ƙaunar da ke tsakanina da shi. Mahaifin Aminu ya yi ƙarar babana, ya ce sai ya biya shi kuɗinsa, tunda dai ɗiyarsa Maryama ta ƙi zama da Aminu. Ƙiri-ƙiri alƙalin nan ya goyi bayan mahaifin Aminu. Bayan ni da babana mun bayyana a kotu yadda abubuwa suka kasance. Wai sai alƙalin nan ya ce sai na kawo shaidar mutum ɗaya ƙwaƙƙwara wanda zai min shaidar cewa Aminu ne ya sake ni da kansa, ba ni na ce ya sake ni ba. Na ce ban da shaida sai Allah, dan shi ne masanin dukkan abin da suke faru. Shi ne masanin dukkan abin da suka faru. Alƙali ya ce dole sai babana ya nemo kuɗin Aminu ya biya shi. Lamarin da ya tayar da hankalin kowa a gidanmu, har kuka sai da babana ya yi. Kwatsam Allah mai iko, bayan kwana 2 da yin hakan, sai ga abbanku Ibrahim ya zo gun babana, ya kawo mai kuɗin da suka fi wanda baban Aminu yake bin sa. Mamaki ya kama shi da kunya, ya rasa abin da zai ce. Ibrahim ya ce, "Kar ka damu baba, ni fa ƙaunar da nake wa Maryam Allah kaɗai ya san iyakarta. Duk abin da ya shafe ni ya shafe ku. Allah ne bai ƙaddara ita ce matata ta farko ba, shi yasa abubuwan da suka faru suka faru." Babana ya biya baban Aminu kuɗinsa kuma ya ce bai yafe masa ba. Ina kammala idda aka ɗaura aurena da Ibrahim. Ban cika shekara ɗaya ba na haife ki a cikin shekara ta ta uku a gidan nan. Na haifi ƙannenki Mahmud. Na haifi ƙaninki Mahmud. Kuma a wannan shekarar ne Allah ya ɗaukaka arzikin mahaifinku, wanda zuwa yanzu shi da kansa bai san abin da ya mallaka ba. Har yanzu iyayena ba su da abin ƙauna kamar Ibrahim, kamar yadda ni ma ban iya haɗa shi da kowa. Abin da nake so in kai ki gare shi guda ɗaya ne. Anisa, mahaifinki da ni kaina mun san martabar soyayya, muna mutunta ta. Mahaifinki ya nuna min ƙaunar da ban taɓa jin wani ɗa namiji da ya yi wa mace halacci irin wadda ya yi min ba, ko da kuwa a labari. Shi ya sa ban wasa da duk abin da ya shafe shi, duk da kasancewarsa adali a tsakanin matansa, amma kowa ya san soyayyar da yake nuna min ba ƙarama ba ce. Shi ya sa Hajiya da Mama suka tsane ni, to amma ba su da ikon komi a kaina saboda sanin halayyarsa. Wallahi Anisa, ni kaɗai ce matar da zan tunkare shi da kowace irin buƙata ya yi min ko bai da ra'ayi. Don haka zan umarce shi da ya shirya miki tafiya zuwa ƙasar Germany don ki ƙarasa karatunki a can. Anisa, ina roƙonki ki ji tsoron Allah a wannan tafiya da za ki yi. Kada ki ja min ɓacin rai. Duk rintsi duk wuya kada ki lalata rayuwarki. Idan ban gani ba Allah ya gani, kin min alƙawarin tsare mutuncin kanki. Anisa ta ce, "Mom, na miki wannan alƙawarin insha Allahu.
Kowa ya yi mamakin batun tafiyar Anisa har ƙasar Germany da sunan karatu, tunda babanta dai ba shi da wannan ra'ayin. Ko babban ɗansa da Hajiya Hauwa ta fara haifa a nan ƙasar yake karatunsa na jami'a. Hakan ya sa aka ɗauki hassada aka ɗora a kan Anisa, amma don ita abin bai dame ta ba. Cikar burinta ne kawai damuwarta. Har a ranar da za ta bar gida Najeriya zuwa Jamus, batun mominta guda ɗaya ne: "Anisa, ki ji tsoron Allah, kada ki zubar da mutuncinki. Ba ki da taƙamar da ta wuce budurcinki a gun mijin da za ki aura. Duk abin da zai ruɗe ki, ki ji tsoron Allah kada ki biye masa. Babu inda zai kai ki face ga nadama, wanda zai sa ki yi ta kukan da ba ki da ranar da za ki daina. Duk abin da ɗa namiji zai aikata a rayuwarsa ado ne, mace ce a cikin haɗari da baƙin ciki idan bata yi taka tsantsan da rayuwarta ba." A cikin jirgi Anisa ta haɗa kanta da gwiwa ne tana tunanin waɗannan maganganu na mahaifiyarta waɗanda suka tsaya mata a rai. Hawaye suka dinga zuba a idonta, wani na bin wani. Ta ji tausayin kanta da iyayenta, jikinta ya yi sanyi sosai. Bata san yadda rayuwarta za ta kasance a wannan ƙasa ba. Jidda Zaria. Babbar magana wai namiji da suna Hajara. Anya kuwa Anisa za ta iya cika wannan alƙawarin na mahaifiyarta? Ƙamshin da Khalifa ya ji ya halarci hancinsa ya sa ya miƙe zaune yana kallon Anisa. Ta ce, "Ga abincin nan, tashi ka ci, ka yi wanka ka yi sallah." Ya dubi abincin cike da gamsuwa ya ce, "Amma fa na gode Anisa. Kin fara goge min damuwata. Zauna ki gaya min dalilin zuwanki garin nan." Ta yi murmushi ta ce, "Karatu na zo yi ni ma, rakiya na yo wa wata ƙawata za ta yi tafiya, kamar daga sama na ganka." Ya jinjina kai ya ce, "Na gode wa Allah da ya kawo ki daidai lokacin da zama ya kama ni a nan." Farin ciki ya mamaye zuciyarta, ta fara jiyo ƙamshin nasara a cikin muradinta, duk da cewa ta san akwai aiki ja a gabanta. Ruwan sama aka yi kamar da bakin ƙwarya tun safe har gab da za a yi sallar azahar sannan ya ɗauke. Garin Kano ya ɗauki sanyi mai daɗi, kasancewar ba sanyin takurawa jikin bil'adama ba. Fatima ta gama shiryawa cikin atamfarta maroon mai adon ja da fari. Ta yi mata kyau sosai, ta ɗauki littattafanta za ta fara karantawa. Inna ta dube ta tace, "Ajiye littafin nan zaki yi ki kai wa Hajiya Maijidda wancan man shanun, na soya shi tun daren jiya, na so a kai mata." Ta ɗan ɓata rai tace, "Ni kam Inna bana son shiga wannan gidan." Inna ta riƙe baki tace, "Me mutanen gidan suka yi miki? Mutane masu kirki da mutunci. Wai ke me yasa ba kya son mutane ne, Fatima?" Tace, "Ba haka ba ne Inna. Kin sani duk abin da mutum yake yi ana kallon sa. Idan ina yawan zuwa gidan, ƙarshe a ce kwaɗayi ne ya kai ni." "To a faɗa ɗin mana." Inna ta faɗa a fusace, sannan ta ɗora da faɗin, "Idan har zaki biye wa surutun mutane, ba abin da zaki aikata a rayuwarki. Na duk abin da kika aikata ɗin mutane ba fasa magana za su yi ba." Fatima ta ɗauko hijabinta ta sa, ta ɗauki bokitin man shanu ta nufi gidan Abba. Hannu biyu Mama ta amshe ta, suna zaune ita da Ummi a falo suna hira. Ta tsuguna ta gaishe da su. Ta miƙa mata bokiti ta ce, "Gashi," inji Inna. Ta ce, "Oh Allah sarki, Inna da hidima take, na gode. Allah saka da alheri, zauna sai an jima kya tafi. Ke in kin shigo gidan nan sai ka ce ana korarki. Na rasa sanda zaki saba da mutane, Fatima." A haka da ɗan zauna a ɗarare sai ka ce a kan ƙaya ta zauna. Ummi ta dube ta da fara'a ta ce, "Fatima, kin iya kitso? Ko ran nan na ga na kan ƙawarki Aisha ta ce ke kika yi mata. Yaushe zan zo ki yi min irinsa?" Ta ce, "Idan kin shirya yanzu ma sai in miki." Ta ce, "Yauwa, kamar kin san kan ya dame ni da yawa. Ina kunyar ina ya dame ni da yawa, ina kunyar salon." Ta ɗauko kifiya da mai da komi ta ce, "Zo mu shiga ɗaki ki mun ma yi hira ma." Mama ta yi murmushi ta ce, "A yi hira ko gulma? Idan ba gulma ba me zai hana a yi kitson a nan falon sai an shiga ɗaki?" Ummi ta ce, "Mama, wannan hira ai ta sirri ce." Ta ce, "Gulma dai kenan." Fatima na mamakin jin daɗin da ake a wannan gida. Ita kanta Ummi a ce an shirya mata ƙasaitaccen ɗaki irin wannan. Ta fara mata kitso suna hira, tana bata labarin makarantarta Wadda saura shekara ɗaya ta kammala. Ummi ta ce, "Fatima, amma idan kin gama za ki ci gaba da karatunki ko?" Ta ce, "A'a, aure za a yi min. In ban da ma Inna ta so in yi kandi, ai da yanzu an yi bikina da Malam Musbahu." Ummi ta ce, "Ba dai malamin ajinmu na Islamiyya yamma ba?" Ta ce, "Shi fa ai ɗan gidanmu ne." Ummi ta sake kallon Fatima tana rayawa a zuciyarta, yaya za a yi yarinya tana da kyau na garari irin wannan ta ƙare gun wani malamin Islamiyya? Kwata-kwata Fati ba ajin Malam Musbahu ba ce, domin kyanta ya sa wasu har ce mata suke beauty. Duk da cewa ba ta da sakin jiki da mutane, ba ta bayyanar da tsabar kyanta. Ta fi zama da niƙab a fuskarta, amma duk da haka kallonta ake ana zuzuta kyawunta. Saboda zahiri Allah ya yi mata kyakkyawar sura ta ɗaukar hankali. Da a ce Fati irin wayayyun 'yan matan nan ne masu buɗaɗɗen ido, ba ƙaramin kuɗin maza za ta ci ba, saboda in dai batun kyau ake, Fati ta fi gaban kwatance, abin sai wanda ya gani. Ita kanta Ummi a duk sanda ta dubi Fati ji take tamkar ta ƙwace kyawunta. Tabbas a ce tana da kyawun Fati, Khalifa bai isa ya ce baya son ta ba. Hankalinta bai ƙara tashi da Fati ba sai wata rana da ta je gidan su Fatima, ta iske ta ba ɗankwali ta fito daga wanka tana taje gashin kanta. Ummi ta ga yanda baƙin gashin nan ya kwanta a bayan Fatima yana ɗaukan ido kamar irin 'yan matan Indiyawan nan. Ga ƙirar jikinta abin sha'awa irin wadda ake cewa Coca-Cola shape. Ita kanta Ummi da take mace sai da ta ji tana son Fatima saboda kyawunta. Kyanta ya yi mata, ga ta dai 'yar talakawa, ba wani kayan adon da zai fito da ita. Haka nan ta ƙi ta wayar da kanta. Duk da haka Fati ta isa abar kallo. Kyanta gidan wani hamshaƙin mai kuɗi inda za ta jiƙu da jin daɗi. Lallai za a yi kallon mace a nan. Bayan ta gama mata kitson, Ummi ta ja hannunta su zuwa kan dressing mirror, ta riƙe ƙugu tana kallon ta tace, "Fatima, kin ga a cikin kayan kwalliyar mu mata babu nau'in kalar da babu a nan. Na baki dama ki zaɓi duk abin da kike so wanda zaki dinga ƙayatar da kanki da shi gun ado. Don Allah Fati, ki saki jikinki domin ina so ki zama wayayyiyar mace mai ado da zaki zama abar kallo Fati. Allah ya yi miki baiwar kyawun sura wadda duk wata ɗiya mace za ta so ta mallaki sura irin wannan. Dan ban ga abin da kika rasa ba, Fatima." Fatima ta ce, "Na gode Ummi da ƙaunar da kike nuna min. Sai dai ina son ki yi haƙuri, ba zan ɗauki komai ba a nan. Dan idan na ɗauka na raba ki da abinki, ba zan yi amfani da su ba." To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a labarinmu na gaba.